Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad. Yau insha Allahu rabbi za mu ɗan tattauna issue akan wani wato abu da na ga ya kamata mutane a ce sun sani. Abin da nake so mutane su sani cewar shawara ce zan ba wa kowa da kowa, da wanda yake forex, da wanda baya forex, da wanda yake crypto, da wanda baya, kowa dai kawai. Ko ma a ina kake, ko ma wane irin business kake, kawai kana ɗaya daga cikin wanda zan ba wannan shawarar. Me yasa na yi tunani na ga ya kamata na ba da wannan shawarar? Ba wani abu ba ne. Yanda na fahimci cewar society yana ƙara zama. Society yana ƙara zama, musamman mu 'yan Najeriya. Kullum rayuwa tana ƙara wahala, muna ƙara shiga situation na rayuwa. Mutane kullum suna ƙara shan wahala, suna ƙara shiga wani hali a rayuwa. Kuma mutane sun tattara sun ƙwallafa zuciyarsu akan business guda ɗaya. Sun ce wannan business ɗin shi zai sa su yi making ɗin abin da suke so su samu. Sun ƙwallafa zuciyarsu cewa lallai lallai su in ba wannan business ɗin ba, ba za su yi ba. Su online business yana ba su tsoro, asarar kuɗi ake yi, waye waye waye. Ba wani magana asarar kuɗi. Ko ma wane irin business kake yi, matuƙar ba za ka je ka samu masana ilimin su koya ma ba, insha Allahu za ka yi asarar kuɗinka. Abin da na sani, mutum ya faɗaɗa ƙwaƙwalwar shi, ya nemi ilimin kowane business ne. Sannan ya bi a hankali, ya yi business ɗin gradually gradually, ba sauri, ba gudu gudu. Mu abin da yake ba mu matsala, ko kuma in ce yake ba mu wahala, ba wani abu ba ne sai sauri, gudu, ya za a yi mu yi kuɗi gobe, ya za a yi kawai mu tashi mu ga mun yi kuɗi. Shi ne abin da yake ta ba mu wahala, yake azabtar da rayuwarmu. Amma mutane da yawa sun san abin da suke yi a business, suna kuma da experience sosai. To kawai mu matsalar mu sauri, sauri, kuma ba sauri ne yake tara kuɗi ba. Sauri sai dai ma ya sa ka kai da na sani. Duk abin da a hankali baka same shi ba, bana jin sauri zai sa ka same shi. Wannan kenan. Lissafi kenan na farko, ko kuma in ce shawara kenan ta farko da nake so in ba mu. Tafiya ta biyu kuma ita ce akan meye kan kai tsaye nake so na yi gundarin magana. Gundarin magana shi ne za ka ga mutanenmu akwai wanda suke business a kasuwanni, iya business ɗin suka iya. Akwai wanda ya yi karatu, iya aikin gwamnati yake, salarynsa ma za ka ga 30,000 ne, 20,000 da wani abu. Amma ya ƙi ya faɗaɗa ƙwaƙwalwar shi, ya nemi business, ya sami ilimi, ya gane cewar ya za a yi ya yi business, ya samu wani source of income a gefe. Akwai wanda za ka ga cewar su kuma irin kaman me suke, kamar irin haya, irin wanda za ka ga suna driving motoci, suna waye, something like that. Wannan su kuma business ɗinsu kenan. Akwai wanda suke zuwa kasuwanni na ƙauye suke yawo suna business, kowa ya danganta da irin hanyar neman abincin shi. To ina ba wa mutane shawara ne, ya kamata su gane cewar su faɗaɗa ƙwaƙwalwarsu, duniya kullum ci gaba take. Duk abin da ya zo ya wuce ka, ya riga ya wuce ka. Akwai abubuwa da yawa da idan aka zo za a yi su, ka sani fa ko ka yi ko kar ka yi, sai an yi fa. Baka isa ka tsayar da wannan abun ba. Kuma wannan abun shi ne future ta duniya, shi ne abin da gobe duniya za ta koma kallo. Mutane da yawa abin da suka ɗauka local business kawai shi ne rayuwa. No, da lokacin da muka zo muna wa mutane magana akan cryptocurrency, Bitcoin, bana mantawa, wallahi akwai mutanen da suke kallon mu 'yan yahoo, 'yan damfara, ba mu san ciwon kanmu ba. Ni ɗin nan akwai gidan professor ɗin da muka je da ni da abokananmu, muke masa wato bayani akan menene cryptocurrency. Wallahi abin da ya fara kallon mu, ina gaya muku, wajen 2014, abin da yake kallon mu daidai wannan lokacin, yana kallon mu kawai a mahaukata. Ƙiri-ƙiri yake ba mu shawara, ku ku zo da Allah, abin da nake so da ku a matsayin ku na mutane matasa masu hankali, da Allah ku je ku nemi sana'a. Bai dace da ku a ce yara da ku ku dinga damfara ba, wannan ba daidai ba ne. Ya mana faɗa sosai, mun ji kuma faɗan nashi, muka ce Alhaji mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muka ɗauki ƙafa muka tafi. Daga baya sai ga shi da ƙafarsa ya zo har ofis, yana cewa ya yi waya da abokinsa daga America, a professor ne ɗan uwansa, yana gaya mai wannan cryptocurrency issue ɗin fa is genuine business, kuma genuine issue ne da zai ya riga ya zo duniya, kawai magana ake ta decentralizing, decentralization, business is going cashless, business is going, the world is going digital. Shi ne kawai maganar da ake yi. Dole muka yi wannan maganganun, muka ɗan tattauna, ya dawo ofis, ya zo ya ɗan nemi shawarwari.
Kuma ya ji kunya, muka ba shi shawara, muka gaya masa. To haka business ɗin forex yake da crypto. Majority ina complain akan mutanen da suke harkar cryptocurrency ba su da ilimi. Ba su da ilimi. Cryptocurrency kawai shiga ake, wannan ya nuna ma wallet, exchange, transfer, menene menene, haka ne abubuwan cikin cryptocurrency. Ba abu ne da kuke zama ku yi ilimi ba. Cryptocurrency zama ake aji. Ni AJFX na zauna a aji, na yi courses na cryptocurrency almost kusan 2 years. Na yi courses na forex, na zauna an koya min forex trading duk a class. Shi yasa duk inda na haɗu da wani trader ko forex trader ko cryptocurrency trader, muna fara discussing akan trading sai ya gane cewar ashe wai forex makaranta ake zuwa. Ko kuma ni in gane cewar mutane fa sun ƙi zuwa makaranta. Na yi interview da mutane da yawa akan menene matsalolin da suke sa ake asarar kuɗi. Wallahi na gano duk rashin ilimi ne. So da haka ni shawarar da zan iya ba mutane a nan ba wani abu bane illa mutane su zo su nutsu, su kwantar da hankalinsu, su sa ido, su kalli meye abin da duniya take ciki. Kuma ba an ce ka kalli meye abin da duniya take ciki ba, kawai ka zuba ido ka ce eh bara abin da duniya take ciki kai ma za ka iya. No, ka nemi ilimi. Ba ka ji Hausawa suna cewa ilimi ko na ashar ne yana da rana? Ilimi ko na ashar ne, ilimi ko na kwasar kashi ne yana da rana. Hausawa sun yi wannan maganar. Saboda babu wani abu da za ka samu a rayuwarka ba tare da ilimi ba. Komai ilimi ne yake tafiyar da shi. Sannan kawai ka zo ga an ajiye ma kasuwa ta forex ce, ta crypto ce, kawai ka ce wai za ka yi ta ba ilimi. Ba na jin za ka yi success, za ka zama successful. Ba na jin za ka samu abin da kake so ka samu. Sai dai a zo ƙarshe a yi ta wallahi tallahi. Wanda wannan ba daidai ba ne ba. Sai mutane na gaba da zan ba wa shawara, akwai mutanen da suke yin wato wannan business ɗin, online business. Online business. Mutane suna online business ga su nan da yawa su Ponzi scheme ne. Wannan kowa ya san cewa dama is Ponzi scheme. Business da za a ce ka investing, ka sa 100,000, ka sa 50,000, ka sa 30,000, ka samu kaza ƙarshen wata ko a dinga baka kaza har ƙarshen shekara. Kana ji ka san scam ne, ba zai yiwu ba. Ka san labari ake yi kawai. An yi businesses da yawa wanda sun zo sun yi crashing. Wasu kuma kafin ma su yi crashing muke gaya wa mutane ba zai yiwu ba. Forex kasuwa ce da ake hada-hadar canjin kuɗi, kowa ya sani. Kasuwa ce da za ka zo da kuɗinka da iliminka ma in kai wasa za ka iya yin asara. Kamar yadda za ka je kasuwanninmu ordinary normal business kasuwanni da muke yi, kasuwar gyaɗa, manja, kwakwa, yadika, shadda, takalma, kayan kicin duka. Da kuɗinka ma za ka iya saro kaya kai asara. Barantana kuma forex trading. Kana da ilimin kasuwar ba ƙarshe ba kana asara. To amma sai mutum ya zo ya baka labari wai ka zo ka injecting kuɗi, ka investment a wani kamfani, so duk wata ga abin da za a dinga baka. Kai kuma kawai ka ɗebi kuɗinka ka tila, sai an zo an ce business ya kulle, an yi crashing, an yi asarar kuɗi, ka zo ka rasa inda za ka sa kanka. Kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ba daidai ba ne ba. Mu muke risking kuɗaɗenmu da kanmu, mu muke asarar kuɗaɗenmu da kanmu, mu muke ba wa waɗanda suke zuwa damfarar mu kuɗaɗenmu. Mu a forex trading abin da muka sani, akwai wanda suke investment, amma a platform da yanda aka yi design ɗin platform ɗin forex, ba na jin ya kamata ka yi wani investment. Mu AJFX Dealer Trading ba ma investment. Ka ba mu wani abu mu juya ma zuwa, no, ba ma yi. Ba ma investment. Ba ruwanmu da kuɗinka. Abin da kawai muka ce ka zo mu koya ma kasuwa, ka je ka yi trading ɗinka. Abin da kawai muke yi kenan, inda kawai muka haɗu da kai kenan. Za ka iya zuwa AJ Forex Industry mu koya ma trading, ka je ka samu kuɗi. Abin da muka san muna yi kenan. To saboda haka mutane su faɗaɗa ƙwaƙwalwa, su yi tunani, ya kamata su gane cewa ya kamata su nemi sabon ilimi, su goge a cikin wannan ilimin kafin duniya ta zo ta yi nisa. Kullum ƙara sanin business ɗin nan ake, ƙara sanin ilimin ake. Kai ka san business ɗin, kana da ilimin, ka je ka zubar da kuɗaɗe, ka yi asarori, wai kuma ka ce ka daina, ka koma ɗaki, ka yi shiru. To da ka daina sai ka gaya min wane business ne zai ma recover ɗin kuɗaɗen da kai losses sama da forex ɗin? Wane business ne wannan? Yau za ku ga kamar na cika ku da surutu. Do kawai ina so in ba wa mutane shawarar ne su faɗaɗa ƙwaƙwalwarsu. Sanda aka kawo waya ba mu yarda da ita ba, yau waya ko muna so ko ba ma so sai mun yi amfani da ita. Sanda aka kawo bankuna ba mu yarda ba, yau banki ko kana so ko ba ka so sai ka yi amfani da banki. Haka forex.
Forex, ko kana so ko baka so, dole kai forex. In ma baka yi ba, dole ai forex da kuɗinka a duniya a ƙare da kai. To ya ma fi sauƙi ka zo ka kwantar da kai, kai ilimi ka koya, ko kuma ka je duk inda aka samu ilimin ka ka koya ka dinga yi. Ina ga zai fi ma sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan shine shawarar da na ce zan ba mu a yau. So wata magana da nake so in yi wadda ba ta wuce minti 2 zuwa 3 ba. Mutane suna ɗaukan forex cewa business ne wanda za ka zo ka sa, za ka zo sai ka je ka koyi Turanci ko ka je wata ƙasa an koya ma wani yare sannan za ka iya. No, ba haka ba ne. Ina so mutane su sani, duk wani ilimi da ka sani a duniya, matuƙar wanda ya ji yarenka ya je ya yo maka ilimin. Wanda ya ji yarenka shi yana jin yarensu. Professional traders na duniya ba Hausawa ba ne, kowa ya sani. Turanci suke yi, Turawa ne. Saboda haka majority inda za ka ji ana koya forex Turanci ne. Ni me yasa na ga cewa zan iya sacrifice in koyi forex da Hausa? Saboda ina jin haushin yanda Hausawa suka kasa fahimtar me forex trading, me business ɗin, suke zuwa suna ɗaukan ta gambling, caca caca kawai, su dinga zuba kuɗi kamar suna game. Shi yasa na yi sacrifice na koya wa mutane forex da Hausa. Ba wai don abin da za su ɗauka su bani na koya training ko wani waye ba. Duk wanda aka koya forex business, wanda ya san forex ya san cewa ko nawa ka biya shi ya koya ma trading, so ba biyan shi kai ba, shi ya taimaka maka ma ta wani ɓangaren. To saboda haka zancen shine mu mun je mun ji yarensu, sun koya mana ilimin forex da yarensu. Mu kuma mun zo mun tanƙwara yaren nasu, mun mayar da shi yaren mu, muna koya wa mutanenmu da yaren mu. Kuma kasuwar yadda take jin yaren su, ko kuma in ce yadda suka fahimce ta suke yin ta da yaren su, mu ma haka muke yin ta da yaren mu. Kuma congratulations, we are successful, muke making ɗin kuɗi a cikin kasuwar. Dan kana cikin kasuwar forex ba sai kana da miliyan 50, 60, 70, 10, 100, 7, 8 sannan za a ce wai kai successful ba ne ko kai mai kuɗi ne a forex. A'a, magana ake ta ka san abin da kake. A month in kai calculation za ka ga cewa forex ta baka riba. A week za ka ga cewa profitable week kai ka fita a kasuwa. Ina fata kun gane. To saboda haka wannan shine shawarar da zan bamu da kuma ɗan abin da na so mu tattauna. A qualification ɗin primary ne da kai, na secondary ne da kai, matuƙar ka iya karatun Hausa, in an rubuta ko an gaya ma za ka gane, ko kuma in an faɗa za ka gane. Idan ka zo industry ɗin AJFX, za mu koya ma forex da Hausa da yarenka. Ka fahimce ta komai da komai. Ka je ka yi business ɗinka ba tare da kowa ya tsayar da kai ba. Duk abin da ya tsare ma gaba ko ka kasa ganewa, ka kira mu ka tambaye mu, da Hausa za mu gaya maka. Shi ne kawai. Sai shawara ta gaba da zan bayar, time yana ta tafiya ina cinye mu da surutu. Zan ɗan yi magana akan gold. Gold, gold, gold in gram. Mutane, especially mata iyayenmu, suna harkar gold, suna zuwa kasuwanni suna siyo gold suna ajiyewa a gida, bayan wani lokaci suna siyar da gold ɗinsu. To ka sani, idan ka zo industry ɗinmu ka koyi forex, za mu koya ma yanda ake trading ɗin gold, da yanda ake samun kuɗi da gold, da yanda kai kana nan kana kallon gold ɗin a forex za ka dinga ba matarka shawara cewa wance ki je ki sai gold. Me yasa za ta sai gold? Ka ga ɗazu ɗazu wanda ka ba shawara ɗazu da safe, misali around 8 o'clock, ka ce masa ya sai gold, idan yana da ilimin, ya sai gold a wannan farashin 1721, ya sai gold a 1721. Idan har ya sai gold a 1721, kaga yanzu gold yana wane farashi? Gold yana 1752. To kaga daga 1721 zuwa nan, sai mu calculating mu ga how many pips muka samu. Let's assume ya ka siye shi misali da ɗan kuɗi da yawa, ka samu 328 pips. Wanda ya zo da dala da dala da dala da ya risking dala 10 ko 20 ko 30 ya siya, aƙalla ya samu wajen dala 100, ya samu wajen 150,000. To wannan ba wai sai ka siya a forex ɗin ba, a'a, idan ka san gold zai tashi a nan, da price ɗin gold na nan da price ɗin gold na wuyan matarka da take rataya a sarƙa a ko ina take a duniya, kuɗin ɗaya ne da na nan, price ɗin ɗaya ne a nan, saboda wannan duk duniya price ne na gold na 1 gram. Kai kuma na wuyan matarka ƙarshen ta ma na bakin asibiti ne a Kano. To nan magana ake worldwide, duk duniya. Saboda haka in ka ga gold ya tashi a nan, duk duniya ya tashi, in ya karye a nan, duk duniya ya karye. In kana da ilimin gold a nan, za ka gaya wa mamanku cewar mama, ki je ki sai gold ki ajiye, gold zai tashi in ka ga zai tashi.
In ta siya kuma za ta ci riba bayan wani lokaci. Mama, ki je ki siyar da gold ɗinki, na ga alama gold zai karye. Za ta je ta siyar da gold ɗinta. Bayan ya karye ya karye, ka je ka ce, "Mommy, ki je ki siyar da gold ɗinki." Shawara, saboda kana da ilimin gold worldwide. Kar na cika mu da surutu a cikin bidiyon namu ya zo ya yawa, ba na so a gaji, ina so a fahimci me na ce as AJFX Dealer Trade. Thank you so much, guys. Wannan shine shawarar da zan bamu, mu faɗaɗa ƙwaƙwalwarmu, mu ci gaba da tunani mai kyau yanda ya dace. Na gode so much. Allah ya ci gaba da bamu sa'a.